الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Laraba 16 ko ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da a yau 28 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan sura mai albarka ta Suratu Al'anbiya, wadda muka fara tafsirin ta ajiya, muka tsaya kuma aya ta 10. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 11. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce a wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan. Kashe wannan, kashe wannan, yes. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. A da yawa Allah maɗaukakin sarki ke faɗa, da yawa muka halaka al'umma, wata al'umma wadda ta yi zalunci sai Allah ya halaka ta, wadda kana zalimatan ta kasance azzaluma wadda ta zalunci kanta. Zalunci shine nan duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi da kiran da aka yi mutane su fanɗare ya zan ba su yi ba. Allah ya ce to da yawa muka halaka al'ummomi. Wannan mun ga yadda aka halaka al'ummar annabi Nuhu alaihi salam, kawai waɗanda suka bi shi su suka shiga abin nan jirgi, Allah tsiratar da su. Mun ga yadda aka halakar da Fir'auna da shi da mutanen shi. Mun ga yadda aka halaka abin nan Adawa da Samudawa, duka dai da sauran al'ummomi yadda Allah halaka su. Allah ya ce wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, sannan muka farar da wasu al'ummomi bayansu, kamar bayan annabi Nuhu, bayan an halaka wancan sai aka Allah ya farar da wata al'umma sabuwa, duk da cewa akwai ɓirɓishin wancan, amma al'umma ce. Don shi ne ake ce ma annabi Nuhu abul umma saniya, waton uba ga al'umma ta biyu. To don haka da yawa aka halaka su. Can wata aya Allah ce faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun. Da yawa alƙaryu waɗanda Allah halaka ya ce suna azzalumai, fa ya khawiyatun ala urusha, sai ga su wannan alƙarya ɗin ta ribɗe akan ginoninsu, akan al'arshi na ginoninsu, waton a cikin gidajensu Allah maɗaukakin sarki ya halaka su. Da kuma can Allah maɗaukakin sarki na cewa kam a halakana min alquruni min ba'di nuhin, ko bayan annabi Nuhu da yawa ƙarnoni Al'ummomi da dama Allah Maɗaukakin sarki ya halaka daban-daban. Don haka duk wanda bai bi Allah Maɗaukakin sarki ba, shi ma abin da ya faru da wa'ancan yana iya faruwa gare su. Na'am.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da suka ga halaka ta yi kusa, kamar irin mutanen Annabi Nuhu, suna ta gudu su nemi wajen tsira, amma ina, kamar irin yadda ɗan Annabi Nuhu da kanshi ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan koma akan wancan ƙaton dutse wanda zai tsare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya gaya ma ɗan shi ya ce la asimal yau, wallahi babu wani tsaro in ba cikin wannan shine jirgin Annabi Nuhu, duk wanda ya shige cikin shi ya tsira. To don haka sai ga su lokacin da suka ga halaka ta zo, kamar irin mutanen Annabi Lutu, ya ce falamma a hasu ba asana, lokacin da suka ga suna ji suna filin na cewa ga halaka ta zo, izahum min hayar kudun, sai ga su suna gudu da abin nan daga wannan azaba. Amma ina, lokacin gudu, lokacin tsira ya riga ya wuce, saboda ita azaba idan ta zo shikenan. Lokacin da ake neman ake tuba, lokacin kafin fushin Allah ya sauka. Amma idan fushin Allah ya sauka, shi kuma shikenan. Lokacin da Fir'auna ya ce ya imani, imani ya tsiratar da shi? Bai tsiratar da shi ba, saboda an duk da dama da aka bashi bai tsira, bai tuba mu Allah ba. To don haka babu wani abin nan, babu wani tsira. La haula wala quwwata illa billah. La tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ina la tarkudu, kada ku gudu, babu wani gudu, babu malaba. Warji'u ila ma utriftum fihi, ku gudu ku koma zuwa ga jin daɗin nan da kuke a cikin shi, wa masakinukum, da gidajen nan naku da kuke cewa kuna jin daɗi, la'allakum tus'aluna, sai a tambaye ku, yana yiwa sai a tambaye ku akan ni'imomin da kuke ciki. Don haka cikin wa'annan gidajen naku za a halaka ku, don haka babu matsira. Na'am, qalu ya wailana.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Suka ce qalu ya wailana, suka ce kai mu, bone mu, bone ya ci, ya far musu. Wail, wailul lil mutaffifin, wailul lil mukaththibin. Aka ce wani rafi ne a cikin wutar jahannama, amma kuma ana cewa wail dan nuna cewa hasara da taɓewa ga mutum, kamar a ce bone. Ƙalu, suka ce ya wailana, ya bonen mu, inna kunna zalimin, haƙiƙa mun kasance mutane wanda suka kasance azzalumai. Haka wannan ba wani amfani da zai musu. Fa ma zalat.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wancan maganganun da suke yi suna ta yi, hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har muka sanya su suka zamo waton abin karmami waɗanda ake waton ake harvesting. Kasan itace ko kuma shuka idan ta yi ta kai ga ta ƙosa, me za a yi? Girbewa. To kamar da kasan ake girbace amfanin gona, haka Allah ce aka gama da su. Yanzu za ka iya zuwa gona ka gani ta yi kyawu, ku duk hatsinta, in hatsi ne, in dawa ce, in masara ce, ta yi kyau. Amma ƙila zuwa an jima da marice in ka dawo za ka samu masu gona nan duk sun girbe bace ta, duk waɗannan amfanin gona duk gashi ƙasa. To haka aka yi musu.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibi.
Haƙiƙa sama da ƙasa, Allah ce duka ba mu halicce su ba da abin da yake tsakanin su la'ibin dan ɗaya wasa. Kai kana ganin halitta Allah Maɗaukakin sarki da duk waɗannan abubuwa da Allah ya yi da sama da ajiyar da Allah ya yi da sama da ƙasa duka shi kenan Allah ya yi su haka nan kawai, ko irin 'yan nature masu cewa ai nature ce, wai sama da ƙasa wai babu wai haka ɗaya suka zo nature ce. Shine aka ce Imamu Abu Hanifa wata rana yawa 'yan dahariyun, wanda aka ce ma dahariyun, wanda suke cewa komi nature ne. Aka ce sai za su yi muƙabala da wani, sai ya tsaya yana tagumi haka. Aka ce mi? Sai ya ce a shi yanzu yana tunanin jirgin ruwa ne daga gaba wannan gaba tawwa kanta lodin mutane da kaya tun daga wannan gaba, ita ta yi wa kanta lodi ta zo har wata gaba. Ku duba irin gaba, daga wannan gaba zuwa ga wannan gaba sai a yi watanni. Ya ce kuma wannan jirgin ruwan ba wanda ya mata lodi, haka dai kawai, kuma ba ta da matuƙi, haka kawai ta yi abin. Sai aka ce a kai mahaukaci ne. Shi wanda ke cewa duk rayuwar nan gaba ɗaya nature ce, rayuwar da kake gani da halittar da Allah ya wa kunnen nan da kake ji, duk yadda Allah ya saƙa maka kunne kana ji da ido, system ɗin ido kawai an ka faɗa ma ikon Allah da yake cikin system idon sai kai mamaki. Wai a ce wai haka kawai ya kasance, yayin da ce to yanzu kai da jirgin ruwa kawai wadda kake ganin ba ta iya kanta lodi daga wannan gaba ta tuƙo kanta babu matuƙi ta dawo ta saukar da lodin da an yi mata, kai ka ce ni mahaukaci ne, ina gare ka wanda kake ganin ɗan adam da halittar da Allah yi duka Allah ya halicce su sudan. Fa buhital lazi kafara. Nan take Imam Abu Hanifa ya kwarar da wannan mai wannan magana. Don haka wa'annan wanda suke cewa a wai nature ce, to wai meye nature? Yanzu kai ko Bahaushe yana cewa banza ba ta kunu, banza ba ta kai zomo kasuwa. To yanzu ya za a ce ɗan adam ko halitta Allah, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat? Allah ya ce ba su kallon kawai raƙumi. Yanzu da za ka samu wanda ke kiwon raƙumi in ya faɗa maka hikimomi hikimomi ɗaya bayan ɗaya da suke tattare da raƙumi sai ka yi mamaki. Wata ajiya da Allah yi. Da za ka samu veterinary doctor shi gaya maka hikimomin da Allah ya a cikin raƙumi sai ka yi mamaki. Shine Allah ke ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sutihat. Sama yadda Allah ya ɗaukaka ta, can Allah wani wuri ya ce bi gairi amadin tarawnaha fatir samawati wal ard. Ka duba duk yadda Allah yanzu jama'a wannan masallacin da za a zo a ce ana son wannan masallacin a yi irin shirin da za a yi tun daga foundation har abin da ya kawo ga zanen wannan masallaci da za a yi da foundation, shawarwari da za a yi, a zo a yi gina, a zo a sa tiles, a zo a yi fenti, a zo a yi wiring. Wannan halitta abin nan, wannan masallacin fa duk mita nawa ne? To balle sama, balle sama. Duk iyakacin tafiyar ka duniya baka taɓa cewa ka kai inda sama ta ƙare ba. Duk iyakacin tafiyar ka sai dai ka gaji ka je inda za kana ka dawo, baka taɓa jin cewa ƙasa ta ƙare ba. To Allah ce wallahi duk wannan halittun ba mu yi su bala'ibi ne don wasa. Allah yana da manufa a yin su. Na'am.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lau aradna, da mun so an nattakhiza lahwan, mu riƙi wasa ya zama don wasa aka yi. Allah ya ce lattakhaznahu, da mun yi haka. Amma min ladunna, tun daga wajenmu, in kunna fa'ilina, in za mu aikata. Don haka tunda Allah ba wasa ya so ba, don shi ne yayi aljaza'u, yayi aljannatu wan nar. Wanda ya wato akwai seriousness cikin halitta.
In ka yi a sakan ka maka. Amma inda wasa ce, iyaka za a bar kowa don raɗin kanshi, kowa ya zo ya yi abin da ya ga dama ya wuce, kuma babu wata aljanna, babu wata, babu wuta, babu darul jaza. Amma Allah ba haka yi ba. Allah ya gaya mana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wata halitta face tana tasbihi da gode ma Ubangiji. Ku dai ne mutane da aljanu ba ku ganewa. Sannan Allah ya gaya ma mutane cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To don haka babu wani abu da ka sani face yana bauta ma Ubangiji. Don haka duk halitta da ka gani Allah ya yo ta ne saboda wata manufa. Halittu ma da Allah ya yi, dabbobi na ni'ima da dabbobi waɗanda suka abin nan, Allah ya gaya mana dalili. Litahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Wal can kafin wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. Mun gane ko? Allah ya gaya mana cewa da jaki da raƙumi da alfadare Allah ya yi su domin hawa. Su kuma wa'ancan dabbobi na ni'ima Allah ya yi su don ku ci. Don Allah duk ya hore waɗannan dabbobin domin kai ɗan adam ka ji daɗi, domin ka bauta ma Allah, ka yi babban aikin da Allah ya halicce ka domin shi. Don a sauƙaƙe maka rayuwa. Duk abin da ka gani duniya an yi shi domin kai ɗan adam, domin ya zama sauƙi gare ka ka bauta ma Ubangiji. Ka ci abinci domin ka ƙarfafa domin wa Allah ibada. Allah ya halicce ka ka ci abinci domin ka yi bauta. Ba wai ka zauna ba Allah yi ka don cin abinci ba. A Allah yi ka cin abinci ne ya zama wasila gare ka, ka ƙarfafar da jikinka domin ka wa Allah bauta. To Allah ya ce bai yi wannan abin ba don wasa, da ya so haka da ba za a yi aljanna da wuta ba, amma sai aka yi darul jaza. Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Can Allah madaukakin sarki yake cewa law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu mimma yasha ma yasha subhanahu wa ta'ala huwa al-wahidul qahhar. Subhanahu huwa Allahu al-wahidul qahhar. To don haka Allah madaukakin sarki yake cewa nan bal naqdhifu bil haqq, muna jefa gaskiya, muna saka gaskiya ta rinjaya alal batili, ta rinjayi ƙarya, fa yadmaguhu, ta maƙure ƙarya, fa iza huwa zahiq, sai ya zama ƙaryar ta shaƙe ta tafi. Wannan wani misali ne Allah ya buga, kamar da kasan idan aka yi kokowa da mai ƙarfi da mara ƙarfi, mai ƙarfi zai ɗauki mara ƙarfi ya buge, ya sa hannun shi ya maƙure shi, ya shaƙe shi, ya zama baka jin wani ɗure shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka gaskiya ke wa ƙarya. Idan gaskiya ta zo, Allah ya tashi bayyanar da gaskiya, duk yadda ƙarya ta yalwanta ake gani ta ci gaba tami, haka Allah zai fatattaka ƙarya, haka gaskiya za ta zo ta wa abin nan ƙarya rashin mutum, abin nan za ta rinjaye ta. Shine can Allah ka faɗa a cikin wata aya, ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo sai ya zama ƙarya ta gushe. Haƙiƙa ƙarya dama gusassa ce. Shi ne ko Bahaushe yana cewa a ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Duk yadda ka gani abubuwan da ba na gaskiya ba, to wallahi a tafi a tafi a tafi a dawo, ita dai gaskiyar nan ita za ta abin nan za ta tabbata. Don haka duk abubuwan da suke cewa Allah ya ce walakumul wailu, Bone ya tabbatar muku ku waɗanda kuke siffanta Allah da wasu siffofi, Allah yana da ɗa, ko wannan duniyar ba a yi ta, an yi ta kawai don jin daɗi. Allah ya ce bone ya tabbatar muku mimma tasifun, daga abin da kuke siffanta Allah da shi. Na'am.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah ya ce walahu man fis samawati wal ard, Allah shi yake da duk abin da yake cikin sammai ɗin nan guda bakwai na halittu da sammai ɗin nan duk na Allah ne. Wal ardi, da abin da yake cikin ƙasa ko su guda bakwai, wa min al ardi misluhunna wa man indahu, waɗanda suke wajen Ubangiji su ne mala'iku da sauran halittu, la yastakbiruna an ibadati. In ku kuna ɗagawa kuna girman kai da biyayya ga Allah, to mala'ikun da suke wajen Allah la yastakbiruna an ibadati, wallahi ba su girman kai. Mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La yastakbiruna, ba su girman kai. Ina wanda yake ganin in yawa Allah bauta kamar ya karar da Allah da komi ko alama. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala yastahsiruna, sannan ba su kosawa. Kai ɗan adam, in yanzu sallah wannan wadda ake ta tarawihi da za a zo a yi hizib 4 za ka gaji. To akwai mala'ikar da tun sadda Allah ya halicce shi sujada yake wa Allah har yanzu bai taso ba. Akwai wanda tun radda Allah mala'ika Israfil, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun sadda Allah halicce shi ya bashi ƙaho, yanzu yana nan riƙe da ƙaho fa, jiran kawai yake a busa ya busa. Sannan duk wannan ibada da kuke ji da ɗawafi da kuke ji, duka mala'iku, akwai mala'ikun da a kullun safiya idan suka shiga Baitul Ma'mur wanda yake daidai da Ka'aba, mala'ika 70,000, kuma idan suka yi ɗawafi suka yi fita ba su dawowa har abada sai ila yawmil qiyamati. La ilaha illallah. Mala'ika 70,000 ke ɗawafi a Baitul Ma'mur a kullun, each and every day, sannan ba su sake dawowa sai ila yawmil qiyamati. To kai ɗan adam, dan shi ne Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin wani hadisi, wallahi ku ɗan adam lam tablugu naf'i fatanfa'uni walan tablugu dhurri fatadurruni. Wallahi ba ku isa ku amfanar da ni balle ku amfanar da ni, sannan ba ku isa ku cutar da ni balle ku cutar da ni. Sannan da duk tun daga na farkon ku Annabi Adamu har last person wanda za a yi a ƙarshen duniya, kowa ya zama mutumin kirki, Allah ya ce wallahi bai ƙara ni da komi. Sannan tun daga Annabi Adamu har zuwa ƙarshen wanda zai mutu a duniya, kowa ya zama mutumin banza a fanɗare ma Allah, Allah ya ce wallahi bai rage ni da komi. Kowa ya zama zuciyar shi haka take kamar zuciyar shedan, wallahi bai rage Allah da komi. Don haka lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Baya amfanin Allah da komai, amma dai shi Allah cikin adalcin shi don ya jaraba ku, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. In yanzu aka waye gari aka je lahira, wani gani kai ne wuta, wani ga kai ne aljanna, wani yana firdausi, wani bai samu firdausi ba, wani zai zo ya zargi Ubangiji da rashin adalci. Ya aka abin nan, wani me yafi ni yana aljanna, amma Allah ya yi wannan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda ya jarabce ku kowa ya yi gwargwadon ikon shi. Kai yanzu idan ka zo sana'a, kai baka fitowa sai ƙarfe 3, ƙarfe 6 kuma ka rufe. Shi kuma wani da an yi sallah asuba ya ka fitowa. Kai da kanka in kawa kanka adalci, kai ko baka da adalci, ka san samun ku ba zai zama ɗaya ba in dai sana'a guda kuke kuma abin nan. To don haka shi ma harka ta ibada, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, haka Allah ya ce, sai kowa a yi rigangantu, kowa ya iyakacin abin nan, sai Allah ya zo ya yi hisabi. Lalle an san duk aikin ɗan adam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Duk aikin ka wallahi bai isa ya shiga maka ya sai maka aljanna ba, sai da rahama Allah da jinƙayin shi. Aka ce hadda ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi hadda shi. Amma kai aiki, qul imalu fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga amalakum, aikinku, ku yi aiki. Shi Allah shi ya umurce ku, sannan rahama Allah ta shigo. Yanzu mutum ne ya umurce ka, mutum ne ya ce ka je ka samo wani abu sai in cika ta in yi maka aure misali. Ku biyu, shi wannan ana gaya mai haka sai ta yayi iyakacin ƙoƙarin shi, yayi iyakacin ƙoƙarin shi. Sai a ƙarshen ƙila ƙarshen shekara sai ya zo da 50,000. Shi kuma wannan ana haɗa mai haka ya ce kai wallahi ba ni iya samu kuɗin aure yanzu. Sai ya zaman shi bai ma yi putting ɗin wani effort ba. Idan an tashi taimakawa shi wannan wanda ya ce ku je ku kawo abin da kuke da shi, wa zai taimaka ma? Kaga dai wannan 50,000 ga harkar aure ba komi ba ne. To shi wannan ya iyakacin ƙoƙarin shi, an ga ya putting ɗin effort. To shi wannan kuma bai ma yi ba. To haka al'amari yake na Allah. In mutum ya zo ya kwanta ya ce a inda Allah ya ga dama ya shigar da ni aljanna ya shigar da ni, in ya ga dama ya shigar da ni wuta, ni dama dan wuta nake. To wannan alama ce ta rashin arziki. Don haka su mala'iku ba su girman kai da ibada Allah, ba su ƙosawa. Amma kai ɗan adam mai ƙosawa ne, ka san ibada ka ba komai bace wajen Allah. In ma ba kai ba, Allah ya ce walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Me suke yi?
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-laila, suna tasbihi a cikin dare, wannan hara da rana, babu lokacin da mala'iku ba su girmama Allah, ba su yi mai tasbihi, ba su yin askar, babu shi. Saboda su ba su bacci, ba su lalura ta ɗan adam, ba su buƙata ta ɗan adam, buƙata ta mace tana buƙatar namiji, namiji na buƙatar mace, ba su da ita, ba su buƙatar abinci, ba su gajiya. Kai kan wata supernatural halitta ce Allah Maɗaukakin sarki yawa mala'iku. Don haka Allah ya halicce su li ibadati, kawai don ibadar shi. Yusabbihuna laila, suna tasbihi da dare, wannan hari da rana, la yafturun, ba su kosawa, ba su gajiya. Haka Allah ya ce. Allahu akbar.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Allah Maɗaukakin sarki a ya ce, shin sun karɓi wani Ubangiji, wani Ubangiji, amit takhazu alihatan min al-ardi? Su wannan mutane bayan sun ji abubuwan da mala'iku ke yi, da su an halicce su don bauta, su ma ɗan adam, amma saboda zalunci suka riƙi wani Allah min al-ardi a nan ƙasa, wanda mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'dhin, subhanallahi amma yasifun. Shin sun riƙi wani Allah Maɗaukakin sarki suna bauta mashi? Kun gani? Um yanshuruna, duk sun wawwatsu a ƙasa. Yanzu ku duba irin wanda suke bauta ma wani Allah. Yanzu Kiristoci ku duba, kai a matsayin kanka ko a nan Abuja baka san iyakar cocin da ke nan ba. Wata Redeem ce, wata iri, wai abin nan, ga sunan, ko su kansu ba su san adadin su ba. Dama ƙarya rarrabe take. Sannan ko wajen Trinity ɗin ma ba su haɗa kansu ba. Wasu su ce Allah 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 ne, Annabi Isa Allah, Maryam Allah. Kun ji wannan? Wasu ce a Allah Allah ne, Annabi Isa Allah, Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril shi Allah ne. Ga sunan dai, sannan kullun ƙirƙirawa suke. Kun gani? To me Allah ya ce?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce law kana fihi ma, ba da misalin abin da zai faru. Kun gane a can lafasadata idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Da yanzu a kaddara akwai Allah ya fiye da ɗaya, wata rana sai an samu saɓani. Wannan shi ya halitta wannan, shi ma wannan ya halitta shi, halitta wannan ta zalunci wannan, su halaka wannan, shi kuma wannan sake yin halitta da tafi waccan girma ta halaka wannan. Kai kan kullun cikin me ake? Cikin faɗa. Don haka da a ce akwai wani wanda ke ba da umarni tsakanin sama da ƙasa wanda ba Allah ba, da yanzu ba mu ba ne. Amma da ya zama Allah Ubangiji shine guda wanda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Don haka nan Allah ya ce da an samu da tsakanin sama da ƙasa akwai mai ba da umarni, akwai wani Ubangiji wanda ba Allah ba, da sun ɓaci, da sun halaka. Fa subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah rabbil arshi, ubangijin al'arshi, amma ya sifuna daga abin da suke siffanta Allah na cewa yana da ɗa. Mattakhadha Allah min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To na Allah ya ce la yas'alu amma yaf'al. Allah ba wanda ya isa ya tambaye shi ga abin da yake aikata. Allah duk abin da ya ba a tambaya ce. Kun ga cikin ladabi da musulmi suke yi, in Allah ya kashe maka wani wanda kake so, baka isa ka ce ma Allah wahai ba, saboda mi Allah, saboda mi. Amma wanda suke ba musulmi ba, sai ka je idan aka yi musu mutuwa sai su kama cewa why God, why God. Wannan rashin tarbiyya ce. La yus'alu amma yaf'alu. Allah ba a tambayar abin da yake aikatawa. Wa hum yus'aluna, amma su ƴan adam komai da ka sani sai Allah ya tambaye ka. Kai baka isa ka tambaye Allah ba don me Allah yi ka gidan talauci ko don me Allah yi ka talaka, haka Allah ya ga dama. Kawo kama duniya ba sai da Allah ya tambayi shawara ka dan babu ma ka kai. Allah bai tambayar ka shawara. In Allah ya ga dama ya saukar da ruwa nan, la yus'alu amma yaf'alu. In ya ga dama kai saukar da ruwa can, la yus'alu amma yaf'alu. Amma su mutane komai da ka sani sai an tambaye ka. Duk abin da ka yi sai an tambaye ka, don bawa kake na Ubangiji. Baka da iko akan sammai da sai. Don haka kowa ya sani cewa lallai lallai Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye shi abin da yake yi. Allah ya ba mu ikon ansa abin da za a tambaye mu.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Amit takhazu min dunihi aliha, shin sun riƙi wani koma bayan Allah, sun riƙe su alloli suka bar Allah? Allah ce, Qul hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku na yin haka. Ai komi na dalili ne. Meye dalilin ku na bauta ma wa'anda kuke bauta, wanda wa'annan abin da kuke bauta ba su ciyar, ba su cutarwa, ba su amfanarwa, kai ko kansu ba su iya amfanarsuwa. Allah ya gaya mana wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Ko da tsuntsu abin nan kuda irin bakancen nan da ake kai musu, arnawan da suke kai ma gumakansu a je a sa shuga, a sa duk wani abin, da kuda zai ɗauko wani abu cikin abubuwan da aka sa musu na tsafi ya ɗobo, gumakan nan ba su ita su fisgo shi, dan sandararru ne, itace ne na banza. Allah ce to ku kawo dalili. An kira su nan kira na hankali, kamar da Annabi Ibrahim ya ja mutane kira na hankali, ya ce fas'aluhum in kanu yantiquna bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Wanda ya sare su shi wanga babban Amma ku tambaye su, sai kira su zuwa ga su yi amfani da IQ ɗinsu. In kanu yantiquna, inda yau suna abin nan, in suna magana. Kun gani, ya wautar da su kuma ya kira su, at the same time ya kira su zuwa ga su yi amfani da hankalinsu. To nan Allah ya ce hatu qul hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku na wannan. Hadha dhikru man ma'iya, wannan shine ambato na wanda yake tare da ni, shine Alqur'ani. Wa zikiru man qabli, da ambaton abin da yake gabana, wato wannan da'awa din ta cewa Allah guda ne. Duk annabawan da ka sani tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga da'awa ta tauhidi duka da'awarsu ɗaya. Babu wani annabi da ya zo akan abin nan da'awa face ya yi kira da abi Allah shi kaɗai. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Duk wani annabi akan wannan da'awa ya zo. Abin da ya saura tafasil na shari'a na da'awar shi abin, amma duk annabin da ya zo sai da ya kira zuwa ga tauhidi cewa Allah guda ne. Don haka hadha zikru man ma'iya wa zikru man qabli, wannan shine ambaton waɗanda suke tare da ni al'umma ta, inji Allah ce ka ce ma mutanenka. Wa zikru man qabli, da ambato na al'ummomin da suke tare da suke kafina. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Don haka duk wani addini, duk wani kira da annabawa da suka yi kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun yi kira ne zuwa ga musulunci. Abin da ya bambanta shine shari'a. Shari'a ta yadda za su bauta ma Ubangiji, yadda suke sallah, ƙila ba su da five daily prayers irin namu, ƙila wasu salloli gare su daban kuma, da wasu ibadodi. Amma kira na cewa annahu la ilaha illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, wannan duka da'awa guda ce. To nan Allah madaukakin sarki ya ce a bal aksaruhum la ya'lamun, dukkan su mahi yawan su la ya'lamun al-haqqa, ba su san gaskiya ba, fahum mu'riduna, don haka suke kauda ido. Na'am, wa ma arsalna min
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wannan ita ce aya. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba wanda yake kafin ka, illa nuhi ilai, face mun yi mashi wahayi, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni, don haka fa'budun, ku bauta min ni kaɗaya. Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Wa'annan kafuran mushrikai, Allah maɗaukakin sarki yana faɗar abin da suka ce tare da yi musu raddi akan wannan riyawar da suke yi. Wai suna cewa mala'iku ‘ya'yan Ubangiji ne, shine Allah ce wa qalu ittakhadha Rahman walada. Suka ce wai sarki mai rahama ya riƙi ɗa, kamar can da suke faɗa cewa wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Shine Allah maɗaukakin sarki ke yi musu raddi, yake cewa ku kun ce ba ku son mata, sannan kuma kuna zuwa kuna jingina Allah maɗaukakin sarki da abin da ba ku so kuma. Wannan ƙismatun diza ce. Ai ko ku a halkance a tambaye ku, rabo ne na zalunci wanda kuka wa kanku. To nan da suka ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, suka ce sarki mai rahama Allah ya riƙi ɗa, subhana, Allah ce tsarki ya tabbatar ma Ubangiji. Bal ibadun mukramun, su mala'iku bayi ne na Allah waɗanda Allah ya girmama, ya karrama, wanda suke da daraja maɗaukakiya. Akwai waɗanda ma A mala'ikatul muqarrabun, waɗanda Allah ya kusantar, akwai waɗanda Allah ya kira masu hamilun al'arsh, allazina yahmiluna al'arsha rabbika, waɗanda suke ɗauke da al'arshin ubangijin Allah, da irin su mala'ika Jibril da shine shugabansu, irin su mala'ika abin nan Israfil da Mika'il. Kun gani? To duka waɗannan Allah ya ce bayi ne na Allah mukarramuna, waɗanda aka girmama. La yasbiqunahu bil qawl.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To su mala'iku ba irin ‘ya'yan Adam ne ba. Mala'iku mun gani la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah ga abin da ya umarce su, suna aikata duk abin da Allah ya umarce su. Don haka ba irin ɗan adam ne ba. La yasbiqunahu bil qawli. Ba su rigan aikin Allah. In ba ku manta ba, a can baya, a can cikin suratu Maryam ne, mun ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar mashi aya, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika. Allah ya ce ka gaya ma Jibrilu cewa ba mu sauka sai in Allah ya aiko mu. Duk yadda mala'ika Jibrilu yake son ya zo wajen masoyan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma in ba aiko shi ba aka ce ka je, ba ya zuwa, ba ya sauka, ba ya yin gaban kanshi. Shine nan la yasbiqunahu bil qawl, ba su rigan Allah da wani magana su faɗi abin da Allah bai ce su faɗa ba. Mala'iku ba su yin wannan. Wahum, su mala'iku, bi amrihi ya'maluna, da aikin Allah suke yi. Shine can wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kun gani, dama alquran yasduqu ba'dahu ba'd, sashen shi yana gazgata sashi, saboda ja'a min indillah. Alqur'ani ya zo wajen source ɗaya, shine Ubangiji. Zaka ga wata aya tana fassara wata, wani hadisi yana fassara aya. Kun gani? To don haka shine aikin mala'iku. Ya alam ma bayna aidihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ya'lamu ma baina aidihim, ya san duk abin da yake gabansu, wa ma khalfahum, da abin da yake bayansu. Wato Allah yana kewaye da ilimin dukkan halittar su, an mala'iku in particular. Allah ya san duk abin da suke ciki, babu abin da ke buwaya Allah. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Amma shi Allah sanin haƙiƙa ne, sanin ilimin shi babu wanda yake abin nan sai abin da ya so kawai ya baka ilimi. Amma ba duka ba. Yanzu wannan galaxies da suke a sama da duniyoyi da suke a sama jama'a, wanda Allah ya halitta daban-daban, abin da ya so mutane su sani, amma har gobe al'ajabi, har gobe al'ajabi na halittun Allah na sama ɗin nan, har gobe discovering ɗinsu ake. An ce akwai a wannan zamani wanda ya fi kowa sanin ilimi na halittu na sama, wannan galaxies ɗin. Waton saboda ruɗewa da sanin ikon Allah, magana ma baya iya yi yanzu. Saboda abin ya wuce, ya yi bincike ne na halitta Allah na abin nan wanda ya wuce kaifin ƙarfin ƙwaƙwalwar shi. Ashe ma Allah Maɗaukakin sarki da bai bari ka san wani abu ba, waton rahama ce gare ka. Don wani ilimi ya wuce saninka, ya wuce saninka, ba warin ba tsarin ƙwaƙwalwarka ba ne. To shi ya zama kamar wani gigitacce saboda me? A kullun discovery yake yi na ikon Allah wanda ya wuce sanin shi. Bai ma iya bayyana shi, bakin shi bai iya bayyana ga ilimi ya abin nan yawa kwakwalwar shi nisa, sannan Baya da lafuzza da zai iya fassara abubuwan da ya gani. Jama'a, to don haka Allah Maɗaukakin sarki ne ya ce ya san duk abin da yake gabansu da abin da yake bayansu. Wala yashfa'una illa liman irtada. Sannan mala'iku ba su ceto sai ga wanda Allah ya so, shine can wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah. Ceton mai ceto bai amfani sai wanda Allah ya wa izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ina masu cewa wane shehi wane ko wali wane zai sa su aljihu ya je ya zubar da su aljanna. Wallahi duk wanda Allah bai kaddara ba, shi kuma wanda Allah zai baka izini ka yi mishi ceto, ka cece shi, sai wanda ya bi Allah sau da kafa. Don haka in kana son ka shiga cikin ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mun gani? To don haka nan Allah ya ce ba su ceto illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yadda. Can wa'azin lahu qawla wa hum min khashyatihi mushfiquna. Su saboda tsoron Ubangiji, tsoron da suke wa Ubangiji don kada Allah ya kama su da wani laifi. Mun gani an ka ce har abin tausayi ne. Kai ɗan adam kai ne kake wa Allah fanɗara don ka saba ma Allah ko a jikinka baka ji. To mala'iku ba haka ba, su a tsorace suke saboda sun san Allah, sun san darajar Allah, ba su san wani sabo ba. Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya ce a cikinsu su mutane, inni ilahun min dunihi, ni abin bauta ne koma bayan Ubangiji. Duk wanda ya yi ya isa ya ce haka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to fa zalika najzihi jahannam, wallahi za mu sakan ka mashi da wuta. Kazalika najzi zalimin, haka muke sakan ka mutane da azzalumai wanda suka kasance azzalumai. Kun gani abin da Allah ya sakan kama Fir'auna da shi. Qala ana rabbukumul a'la. Ashe ba yanzu ma aka fara wani ya ce shi Ubangiji ba ne. To duk wanda ya ce haka lalle Allah zai murƙushe shi, Allah zai sakan kama shi da wuta. Fatar Allah ya tsare mu. Wannan to gefen wannan ɓangare na tauhidi da masu kira zuwa ga bauta ma wasu nan aka dakatar. Yanzu za mu ga ayoyi na gaba waɗanda Allah zai kawo shi kuma halittun shi da ikon shi da sirri na halittun shi da Allah ya saka. Don haka wannan ayoyin insha Allah za mu dakata a nan. Gobe idan Allah ya ja kwanan mu da iko za mu shiga cikin wannan ɓangaren na wannan asarar na halittun Ubangiji. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah insha Allah. Wa alaikum salam. Mutum ne yayi? Na'am. Na'am. Ok, da ya tafiya can wajen tafiya ya tuna bai ba? Eh, to da ya dawo gida, cika ta zai yi, cika ta sallar zai yi, ba ƙasar zai yi ba. Dama ƙasar saboda sauƙi kana wajen tafiya, yanzu kuma ba wajen tafiya kake ba, zaman gida kake yi. Duk da cewa wasu malamai musamman malaman zahiriya sun tafi akan cewa sallar ƙasar ɗin za ka yi, saboda hadisin sayyidatina Aisha radiyallahu anha wanda take cewa ba da sallah raka'a biyu biyu ce,